Idan na ƙara ganin ka a inda nake, wallahi duk abin da ya same ka, kai kuka da kanka.
Me yasa ba za ta fahimci irin san da yake maka ba?
Rufe min baki.
Me kake so ne?
Ke nake so.
Ni taka ce.
Ke ba tawa bace.
Kai ne farin ciki.
Ina cikin ruɗani ne.
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Na yadda.
Sai dai ka mutu.
Zan iya jure komai, amma wallahi ba zan iya jure rashin ta ba.
Ya isa.
Ji nake kamar za ta fashe. Komai zai iya faruwa da ni daga nan zuwa anjima.
Ya isa haka.
Wane ne mahaifina?
Wannan wace irin tambaya ce?
Da ido na jiya na ga Abba a tsaye a kaina cikin tsakiyar dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku.
Ko zan wa wani ƙarya, ba zan ma mahaifina ba.
Idan kuma haka ne, zan tsine maka, kuma in tsine mishi, kuma in tsine ma Amina.
A ce musulmi ya ce zai rataye kansa, har ki tsaya kina ɗora mata gindi. Za mu gaura da ni da ke da ita sakariya.
Wata da Zara.
Ina son ki Amina, kuma ba zan daina son ki ba har abada, har sai na samu kin bani makullin zuciyarki na mallake shi.
Ba za ka samu ba.
Zan samu.
Idan ka samu, to ka sa a ranka cewa ranar mutuwar ka ta zo.
Wata da Zara.
Ashe dai za a bani auren Amina.
Da kai da Amina haihaita haihaita.
Za mu fara sakar muku fim ɗin Wata da Zara a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin Wata da Zara TV tare da danna ƙararrawa wacce za ta dinga sanar da ku alama da zarar mun saki fim ɗin a kowane mako. Wata da Zara wata sabuwar channel ce da ta zo daidai da zamani. Wata da Zara, Wata da Zara,